Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. An zargi wani babban malamin Izala da yin wani ɓatanci ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da wannan malami ya fito yana kwatanta su yana siffanta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mafarki da cewa mutum duk wanda ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama to fa babban malamin Izalan nan Tijjani Guruntum ya gani. Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya bayyana wa duniya wannan magana da wannan malami ya yi kuskure ce babba, ba daidai ba ne ba a ce wai mutum ya ce ya ga Annabi ka ce wai wani ya gani, kana siffanta ganin Annabi da wani wai Tijjani Guruntum. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan kauce hanya ne. Kuma duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarki, ko a wace irin siffa ya gan shi, in dai ba siffan sheɗan ba a siffar sheɗan ya zo ba, to annabin ya gani. Malaman Wahabiyya Salafiyya ne suke nema su dinga tauye wa mutane ganin Annabi saboda su ba sa ganin sa. Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, insha Allahu za mu haɗa ku da shi a ji yacce ya bayyana gaskiyar lamari tare da warware wannan mutumi akan wannan magana da ya yi.
Alhamdulillah, yan uwa, muna gaya muku wallahi wahabiyawa makiya manzon Allah ne, ba sa son Annabi Muhammadu. Wasu sai su ganin kamar muna kaurara harshe a kansu kuma sun rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar yadda kuke gani ga wannan abokin Tijjani Guruntum wanda ya zo ya siffanta Tijjani Guruntum da manzon Allah, wanda wannan zindiƙanci ne, wannan kafirci ne, wannan ƙiyayya ne ga manzon Allah, wannan rena annabi ne. Annabi ne fa ya ce man ra'ani fil manami fasirani fil yaqaza wala yatamassalu shaytanu bi. Duk wanda ya ganni a cikin bacci da sanni zai ganni a farke, shaydan baya kama da ni. Kuma ko haske aka nuna maka aka ce maka wannan annabi ne a cikin mafarki, wallahi annabi ka gani. Kai ko da ka ga annabi a cikin wata sura, ko kai ko a bakin fata aka ce maka wannan annabi Muhammadu ne, annabi yana da ikon ya tasirifi yadda aljani ke da ikon ya tasirifi, ya shiga akuya, ya shiga mage, ya shiga kowane iri, yadda shedan ke da ikon tasirifi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da ikon shi ma ya tasirifi, domin duk ya fi su daraja a wurin Allah. Domin duk ya fi su daraja a wurin Allah. Kuma shaidan baya kama da annabi. Kai in dai kai barkin annabi, man ra'ani fil manami fa qadar al haqqa. Duk wanda ya gani a cikin bacci gaskiya ne ni ya gani. Duk irin sigar da aka ce maka annabi Muhammad, kai ko da kamannin malamin ka aka nuna maka aka ce wannan annabi Muhammad ne, to wallahi annabi Muhammadin ka gani. Amma da yake wa'annan wahabiya makiya manzo Allah, ka duba wannan bakin ba wahabiyan, wannan ainihin makiyin Allah, makiyin manzon Allah, inda yake siffanta manzon Allah da Tijani Guruntum. Bari mu bakko tare da shi ku ji, bari mu bakko tare.
Ai kaman wanda bai san annabi ba ne ya ce yayi mafarkin annabi, to fa ba annabi ya gani ba, ya ga wani dattijo ne mai farin gemu kaman Malam Tijjani Guruntum. Amma kawai ba wai annabi ne ya gani ba. Tunda in ka tambaye ki kace yi bayanin annabi, zai fara maka, eh to ni dai na ga wani ne da farin gemu da farin saje yana wa'azi, sannan kuma wankan tarwaɗa ne, ya sa gilas, yana bubbule ido, yana bayani dalla dalla, shi yasa to Malam Tijjani Guruntum ya gani. Eh, kaga ba annabi ya gani ba.
To malam, ga ƙalubale mun jefa maganar da kai, ka kawo mana aya ko hadisi cewa in ka ga mutum da farin gemu da gilashi ko da abin da ya kama da haka ba annabi ka gani ba, Malam Tijjani Guruntum, ka kawo mana aya ko hadisi. Wallahi duk duniya babu. Ƙarya kake yi, kai maƙaryaci ne, wallahi maƙaryaci ne, maha'incin addini ne, ba kwa san annabi, kun raina annabi. To ni bari in karanta maka hadisi da suke tabbatar da duk mutumin da ya mafarki aka ce mai wannan annabi ne, a duk irin suran da ka gan shi wallahi annabi ne. Domin ba za ka taɓa ganin annabi ba ma a cikin mummunar sura. Ko ka gan shi a fari, daman shine baban farare. In ka gan shi a baki, shine annabi, shine abul arabi, annabi shine abul ajami, annabi shine baban farare, annabi shine baban baƙaƙe. Abul bashari mifdali adamu tatahu bi auladi durran yaluzi bi haina. Duk annabi zai iya maka tajalli a kowane irin sura, amma banda surar shedan.
Shaidan bai isa ya tajalli a jikin annabi ba. Amma da yake kai wannan ba wahabiyan makiya annabi ne, muna ce mu duniya wahabiya makiya annabi ne. Kuna ganin ka ba musu adalci. In ban da rena annabi, wannan malamin babu aya, babu hadisi, babu nasari, babu ijma'in malamai, ka fito ka shara da ƙarya ka ce wai duk wanda ya mafarki aka ce mai annabi ne ya gan shi da farin gemu ba annabi ya gani ba, malam ka ƙaryata hadisi kenan. To bari mu karanta maka mu hadisi mu tabbatar da jahili ne kai, makaryaci ne kai, mahaicin addini ne, kuma mare na annabi ne ko maƙiyin manzon Allah ne. Ka duba hadisi da isnadi za mu kawo maka. Akbarana Abul Qasimi Umar bin Muhammad al-Basri qala haddathana Ibn al-Musafir qala haddathana Ahmad bin Abdurrahmani bin Wahab qala haddathani ammi qala akbarani Abu Bashar an Ibn Shihab qala akbarani Abu Salama an bin Abdurrahmani anna Aba Huraira, lalle Abu Huraira kala ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙuli yana cewa, an fahimta ko? Akhbarani yana cewa man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a cikin bacci, fa ka annama ra'ani fil yaqaza, kaman ni ya gani a farke. Wannan ruwayar Abu Huraira kenan, fa ka annama ra'ani fil yaqaza, kamar ya ganni ne a farke. Fa inna shaytana, lalle shaydan la yatamassalu bi, baya kama da ni. Abin da yasa aka ce fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaydan baya kama da ni, shaydan yakan iya fitowa a surar komai amma banda surar manzon Allah. To idan annabi ya tajalli ya fito a surar wani malami ko wani shehu ko wallahi annabin nan dai ka gani, kai ko haske aka nuna maka aka ce maka wancan hasken annabi ne, wallahi annabi ne. Daman qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayyana, a bayyana wannan hasken shine annabi Muhammadu. Hadisi na biyu, qala Abu Salama qala Abu Qatada qala Rasulullah. Abu Qatada yake cewa manzo Allah ya ce man ra'ani faqad ra'al haqqa, duk wanda ya ganni ya ga gaskiya. Duk wanda ya ganni ya ga gaskiya, ma'ana da gaske ni ya gani, shine man ra'ani faqad. Wa akbarana Abul Hasan Abdul Wahhab bin al Hasan al-Kilabi bin Mashkin qala haddathani Abu Ayyuba Sulaiman bin Muhammad al-Khuzai am Muhammad bin Musfa al-Humsa an Yahya bin Sa'id an Sa'id bin Muslim an Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku qala aishi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami falan yadkhul nara, duk wanda ya gani a cikin bacci ba zai shiga wuta ba, in ji manzon Allah. A bacci kawai kaga annabi aka nuna maka annabi aka ce maka wannan annabi ne, wuta ma ta haramta a gare ka. Amma da yake kuwa habiyawa makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka duba abin da wannan bakin wahabi yake faɗa, kuma wallahi ƙarya kake ya kai dan izala, ƙarya kake ya kai wahabi, abin da ka faɗa ƙarya ne, ba aya babu hadisi, babu inda aka ce in kai farki an nuna maka wani aka ce maka annabi ne ka ce wai ai shedan aka gani, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya kake. Haddasana yadda ka san annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitowa, shedan baya fitowa a surar annabi, to annabi baya fita a suran wani abu face wannan abin annabi ne. An fahimta ko? Wa haddathana Abubakar Muhammad bin Ahmad bin Muhammad al-Asfahani bi Makkata harrasa Allahu fil Masjid al-Harami. Wa qala haddathana Abu al-Hasan Muhammad bin Sahal an Muhammad bin al-Musfa an Abi Bakar bin Sa'id an Sa'id ibn Qais an abihi qala qala Rasulullahi manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yadkhulan nara marra'ani fil manami. Yazo da siga guda biyu. Lan yadkhulan nara, ba zai shiga wuta ba, marra'ani fil manami, wanda ya ganni a cikin bacci. Kaji falalan ma wanda ya ga annabi a cikin bacci ba zai shiga wuta ba, a bacci kawai. To mu dai mun gani mun kuma mun gani, amma abin takaici za ga ba wahabi ya kai shekara 60 saboda kiyayyar manzo Allah bai taɓa mafarkin manzo Allah ba. Daman ba ku san shi ba ku damu da shi ba. Ai annabi na zuwa yanzu misali mu da kuke ce mana yan bid'a, kuke ce mana kafirai, kuna ganin annabi zai zo ma yan bid'a? Annabi zai zo ma kafirai? To ni mai ɓaro ta na yi mafarkin annabi ba ɗaya ba biyu ba. Kai ko wannan zindiƙaƙƙen katon wahabiyan ka gaya mana kai ka taɓa mafarkin manzon Allah? Gashi ma kana ƙaryata hadisi. Hadisi ya ce marra'ani fil mar'ami faqad ra'al haqqa, duk wanda ya gani a bacci da gaske ni ya gani. Ka ce wai ba annabi aka gani ba, Tijjani Guruntum aka gani. Idan mutum ya ga annabi wai Tijjani Guruntum aka gani. Eh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Abin na bani mamaki. Lan yadkhulan nar marra ani fil manami, duk wanda ya ganna a bacci ba zai shiga wuta ba, inji Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ƴan uwa ku gane wa'annan, muna gaya muku kullum makiya manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, ba sa son manzo Allah. Inda suna son manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba za su rinka irin wa'annan kalaman na ƙiyayya, kalamai na jahilci, kalamai na reni, kalamai na cin zarafi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka muna bin ka bashi ya kai wannan kasur goma bakin jahilin wabiyawa, ka zo ka kawo mana aya ko hadisi da ke nuna cewa duk wanda ya ga annabi, aka ce mai wannan annabi ne a cikin mafarki, ya ga wani wata suffa, wata sura, ya ce ba annabin ya gani ba, Malam Tijjani Guruntum ya gani. Saboda ƴan uwa nan za mu dakata, wannan shine karatu mu na biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ɗaya daga cikin hazaƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya fito ya nuna duniya cewa maganganun da wannan mutumin malamin wa Izala ya faɗa a kan janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an gan shi a mafarki yake cewa Tijjani Guruntum ya gani, wannan mutlaƙan kauce hanya ne. Ya kauce hanya, ba zai yiwu yana haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani bawa daban, wani mutum daban, Malam Tijjani Guruntum. Sannan kuma an ji yacce a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tabbatar da cewa duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, matuƙar ba a siffar shaiɗan ya zo masa ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani. An ji yacce ya ba da hujjojin haka. To amma Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. A zama tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.